Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗinmu na Salinga Pi Network. Duk da na sani mun kwana biyu ba mu ɗan tattauna ba, amma masu bibiyan mu a ɗaya channel ɗin namu na Salinga TV suna ganin abubuwan da muke ɗan tattaunawa. To alhamdulillahi, mun samu labari ne da ɗumi shi yasa muka ce bari mu hanzarta mu shigo mu yi ma mutane ainihin bayani, amma fa ba ni zan yi bayanin ba, fuskokin da kuka saba gani ne za su yi ainihin bayani. Muna tare da Hashim Rayan. Malam Hashim, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka shigo lafiya?
Lafiya lau.
To madalla. Kafin mu shigo studio kana ba da labarin abubuwa na daɗi da kuma wa'insu da na ɗan ban haushi, irin masu sayar da Pi da masu goge account. Amma bari mu fara da mai daɗin tukuna. Yawwa, menene kake ɗauke mana da shi mai daɗi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallo da saurare. Barkanmu da wannan lokaci. To, kamar yadda mai gida ya faɗi, a abin da nake tafa da shi mai daɗi shine, so yanzu Pi Network gaskiya ci gaban shi ya kai ci gaba, wanda gwamnatocin ƙasashe ma yanzu suna shiga cikin al'amarin. So ranar 20 ga watan nan da muke ciki, akwai taro da za a yi babba wanda shi Dr. Nicolas Kokkalis, shugaban Pi Network wanda ya ƙirƙire shi, zai yi wannan speech a wurin taron nan, wanda kuma a cikin wanda za su backing ɗin shi back kamar 'Yan rakiya, akwai wakilan gwamnatin America.
'Yan rakiya kenan.
So taro ne wanda za a yi shi babba, wanda duk duniya yanzu haka, musamman a fannin cryptocurrencies, kowa na jira ya ga wannan taro, saboda masana harkan crypto sun san waye shi Dr. Nicolas Kokkalis, sun san kuma kalan gudunmuwan da ya ba da a fannin crypto. Ba ma nashi ba, kaga Pi Network ne nashi, so ba nashi ba, na wasu ma ya ba da gudunmuwa kuma an yi nasara. To wannan kuma nashi ne, duk da cewa tuntuni an daɗe ana zargin cewa akwai hannun gwamnatoci a cikin al'amarin Pi Network. So yanzu Pi Network abin shi ma ya kai ga har gwamnatocin ƙasashe suna ƙirƙirar application na kasuwanni suna zubawa a cikin wannan Pi browser. Idan ka shiga Brainstorm na Pi Network, to za ka ga wannan abin da yake faruwa da na faɗa maka, application na marketplace, sai ka gaji da gani, ina ga har fita za ka yi da kanka ma, saboda suna da yawa sosai wanda gwamnatoci na ƙasashe, musamman Chinese, Korea da su Japan, Vietnam, sun ƙirƙire shi sun zuba a cikin wannan Pi Network ɗin. So wannan taro yanzu shine kowa yake jira ya ji, sannan kuma da lokacin da open mainnet, kowa yana so ya ji yaushe ne za a open mainnet. So a ɗan abin da shi Nicolas Kokkalis zai faɗi, zai ɗan tofa albarkacin bakin shi kaɗan akan open mainnet da kowa ke jira. Ya ce yanzu haka kaman mun fara sa ƙafa ɗaya a cikin open mainnet, sabida yadda ake transaction da Pi Network ƙasa da ƙasa, ana kuma hada-hada da shi. Babu abin da ya kai Pi Network sauri wurin transaction. Shine wanda in nan kana nan Kaduna, wancan bawan Allah yana Great Wall of China, za ka tura mishi within 5 seconds to 3 seconds.
Ƙarshen duniya ma da yake.
Eh, zai tafi ya kai mishi, wanda babu abin da ya kai shi sharp transaction. So wannan ya sa gwamnatocin ƙasashe suka yi considering ɗin shi a matsayin global currencies wanda za a iya hada-hada da shi a ƙasa da ƙasa. Kuma Dr. Nicolas Kokkalis yana farin cikin cewa yana zama da wakilai na ƙasashe daban-daban, wanda kun ga mu ba mu sani ba. Kuma abin daman an ce when everybody say yes, so there's no opportunity for you. So ko yanzu lokaci bai ƙure maka ba, za ka iya samun 'yan uwanka, za ka iya kiran garin kuma can ƙauye da biranen ma, ka sanar ma 'yan uwa cewa to ko wannan abin ko guda 10 ne ko biyar, mutum ya samu ya mallaka, ko ba yanzu ba, sabida gaba. Sabida Pi Network da kuke gani abu ne wanda ba wanda ya tunanin za kawo haka. Lokacin da muka fara mining din shi, da yawa wasu suna kiran abin nan scam, scam, ba zai tabbata ba, eh, kuna asaran datan ku da sauransu. So yanzu majority waɗannan masu kiran Pi Network da scam sun zama dillalai na Pi Network, wanda yawanci su ne ake ba kwangila suna neman shi ma ruwa a jallo. Yanzu akwai labarin da muka ji ma an ba da kwangilan ana neman Pi guda 500,000 a arewacin Najeriya kurum.
Wanda kuma a namu binciken cewa babu Pi guda sama da miliyan 1.5 ma a arewacin Najeriya. Babu shi ma tun lokacin da aka fara migrating. To babu shi ma. So gashi an ba da kwangilan nan kuma ana so a shi yasa A group group voice ne yake yawo, wanda voice din ba a baza shi sosai ba saboda zai bakanta ma wasu rai sosai.
Su waye suka ba da kwangilan?
Gaskiya shi yasa ba a baza shi sosai ba. Suna magana ake da wasu kuma abun mamaki za ga yawanci kuma a nan ne dai arewacin namu, kuma suna kiran kansu wasu lidoji. So ana magana da su kwangilan da aka ba su na nemo wannan Pi ɗin, wanda nan gaba waɗannan mutane da aka kwakwace musu Pi aka ba su ɗan cikin change, su za zo su yi kuka da mu.
Kwacewa aka yi ko siyarwa suka? To ai haka ba za ka ce kwacewa ba, tunda ai ba zo an ansa ba ne.
Eh, kaga kaman irinmu wanda muka dan san abin. So za mu iya zuwa ai da daɗin baki za mu ansa a wurin ka mu baka ɗan cikin
Wato a kai ce kwacewa dai aka yi.
Yawwa, wanda idan za ka zaunar da mutum ka fahimtar da shi menene wannan project ɗin yake ya taho da shi, to ba zai yi wannan salwantar da Pi ɗin shi ba gaskiya.
To amma ai kuna yi ta wannan kafan irin da irin wa'annan kafafen duk kuna
Eh, to ka san akwai
kuma akwai wanda suke kallon kuma za sun fito masu daga rara su ce mun sayar, ya za ku yi da mu, namu ne.
Ba yanda za mu yi da ku, ba yanda za mu yi da ku. Kamar lokacin da aka yi na Bitcoin ne, kaga akwai wanda ya ce a Abuja suna zaune aka kawo musu tallan Bitcoin guda 10,000, ake cewa su ba da 3,000 ne ko 5,000. So kaga yan za ta fashe kenan na Bitcoin.
A lokacin.
So yanzu ma din tabbas a Pi Network akwai yan za ta fashe, duk da cewa yanzu ma Pi din ma ya majority ma bi hannun yan za ta fashe.
To kaga
Shi yasa ake neman shi, za ga group group yanzu ana neman shi ruwa a jallo.
Na gani fa, Ina mai Pi zan siya.
Yawwa.
Yanzu ba har na jona ta zai siya 800, nace oh.
To kaji Abin ya ja saboda babu shi, neman shi ake ruwa a jallo, wanda mutane sun riga sun salwantar da kayan su, musamman in za ta fashe.
Abin ya ja kenan. Kamar dai muna da namu.
So idan akwai waɗanda idan ka fahimtar da su abin sosai, inda wani zaka ga ana bayanin nan bayanin nan bai tsaya ya saurara ya ji, amma in zaka fahimtar da shi menene wannan project ɗin yake tafa da shi, so ba zai gangancin ya sake shi a wannan ɗan ƙanƙanin kuɗin da ake ba mutane ba. Kaga yanzu misali a China, akwai wani batanise wanda ya yi magana ya ce su suna da kayan da za su iya wadata Afirka da shi as far as za a ba su Pi Network. To su sun ga abin da America ta ɗiba a Pi Network, kaso 20%, tunda gaba ɗaya Pi ɗin guda biliyan 100 ne. To America ta ɗiba kaso 20, sannan ta ce kaso 10 kamar na me yake da suna, na foundation ne, kaso 15 na foundation ne da kuma jin kai, sannan kaso 5 shine na liquidity pool, sannan kaso 60 shine aka watsa shi ma duniya, kowa ya shiga yawa wasu, kowa ya shiga yawa wasu, ka ɗiba iya ɗiban ka iya inda za ka yi. To shi wannan basanin yana mamakin cewa yanda ya ji ana sai da Pi ƙasar dala 100, ƙasar dala 1.
Yana Afirka ko a Najeriya?
Yawwa, a nan musamman Najeriya, saboda ya san faɗi yake, sai ya ce Najeriya su ne majority wanda suke da Pi Network sosai. Ya ce yana mamakin da ya ga ana sai da shi ƙasa da dala 1 a Najeriya. Ya ce su suna bibiyan ƙauyukan su ma na China cewa waye zai saida musu da Pi ɗin nan a yen 30,000, ba su samu yen 30,000. Mu kuma kuɗin nan ai ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
So gashi nan kuma su kama sayan sun yawa, kana ganin yadda yan me yake da suna ƙasashen waje yadda suke bibiya suna turo mutane faɗin cewa suna sai Pi a dala 2, dala 5. Duk wannan wanda ka kuskura ka tura mishi da Pi ɗin, to ya yi scamming ɗinka.
To ai ma baka sani ba, akwai wani da duk lokacin da muka hira a cikin YouTube, wanda suke abin da za su gani, zai mun rubutu da wani yare. To idan zana translation sai riƙa tambaya na cewa to ai mu ma ya san wani mai siyan Pi da tsada, saboda haka duk mutanen mu na Najeriya da suke da bukatan za su siya Pi, da Allah in tallata mishi. Sai mai reply in ce ni bana encouraging a sai da Pi. Ya dame ni, ya dame ni, yanzu dai ya haƙura da ya ƙyale ni.
Saboda baka saurare shi ba.
Ka gani, wato ni a haɗa baki da ni a cuci mutane.
Ba zai salwantar da shi a wannan ƙanƙanin kuɗin ba. So gashi dai abin da yake tafiya a fannin Pi Network, wanda duniya yanzu Zaka ga yanzu scammers sun yi wa sosai, kuma scamming ne ake sosai akan Pi Network.
Allah shi kyauta.
Ana bin mutane Facebook, Twitter da zai sauran wasu kafafe platform na yada labarai. Scamming din ma yanzu international ake.
Masu kallon mu, za mu bar ku a nan ku huta. Ka je ka yi nazari, ka yi tunani. In kana da Pi, ka ga dama ka sayar, in ka ga dama ka riƙe. An ce dai in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Hashim, mun gode ƙwarai da gaske. A madadin abokan aiki na, Salisu Umar nake cewa ce kallon mu, ana subscribing channels mu, ana sharing din videos ɗin mu. Mun gode.
Network ne lalle babban zance, magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya, mai rabo ya samu, mara rabo sai dai.